Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Saboda duk wanda ya bayyana a yau yake so ya ce mana wai annabi ya ce masa kaza, ya je umura annabi ya ce masa wani abu, ya je aikin haji annabi ya ce masa wani abu, to wallahi maƙaryaci ne, ƙarya yake yi wa annabi, kuma zai je gaban Allah zai haɗu da Allah, zai je gaban Allah zai haɗu da Allah. Saboda haka ya ƴan uwa, mu yi hattara, lokaci ne wanda muke ciki wanda manzon Allah ya faɗa ya ati alan nasi sanawatul khadda'at, shekaru da suke cike da mabarnata, maha'inta, wanda ba sa jin tsoron Allah, makiya addini, yan 419 akan addini. Wai ta kai ma matsayin yanzu a Najeriya wai ta karama sai an je an yi 419 da zuwa umra, sai an yi 419 da zuwa aikin haji. To wallahi Allah zai jarabce ku, wallahi insha Allah Allah zai jarabce ku. Duk wanda yayi 419 da annabinmu, Allah madaukakin sarki ya kaskantar da shi. Yawa, abin da yafi so Allah ya jarabce shi, Allah ya hana shi, Allah ya jarabce shi da son mulkin, kuma Allah ya hana shi mulkin. Yawa, Allah ya jarabce shi da son mulkin, Allah ya hana shi mulkin. In dai za a yi ƙarya wa annabinmu, to na rantse da Allah ba za mu fasa mummunan addu'a ba, Allah ya mana maganin mutum. Yawa, wannan kenan. Saboda haka wannan talbisin da kake kallo suke ba da labari sufaye aikin su ne. Shi yasa Imam Ibn al-Juzi rahimahullah a wannan littafi na shi na Talbis Iblis, Ibn al-Juzi ya rayu ne shekara, ya rasu kai shekara ta 597 hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau yana da shekara kusan alal akalli yana da shekaru kusan 100 nawa kenan da rasuwa, ya kai 700, ya kai shekara 700. Bari mu dan ƙara hasken nan. Na'am. Na'am. Alal aqal yanzu haka Ibn al-Juzi yana da shekara kusan a kusan 900 kenan. Shekara 900 da rasuwa yanzu haka kusan. Tunda ya rasu shekara ta 500, yanzu muna shekara ta 1400 da wani abu. To yanzu kaga yana neman kusan shekara 900 da wani abu da rasuwa. Yana faɗa a cikin wannan littafi na Talbis Iblis, yana gaya mana kaɗan daga cikin aikin sufayi masu ƙarya, su yi ƙarya da annabi su nemi takara, su yi ƙarya da annabi su nemi kujeran gwamna, su yi ƙarya da annabi su nemi kujeran sanata, su yi ƙarya da sunan annabi su nemi kujeran ref, su yi ƙarya da annabi su nemi kujeran shugaban ƙasa. To duk wanda ya ƙarya wa annabinmu, Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce shi, Allah ya hana shi mulkin. Ka je ka yi siyasar kan da ka yi siyasar ka, a yaƙe ka ƙarƙashin siyasa, amma kar ka kuskura ka ce za ka sayyasa annabinmu, baka isa ba. Kawai muna kallon ka, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Yawa. A cikin wannan littafi yayi magana a shafi na bugun da nake da shi, bugun Darul Qur'anil Karim, a shafi na 362, ya ce fi zikri talbisi iblis alal mutadayyinina bima yushabbihu karamat. Sha kuɗeɗeniya da shedan yake sa ma masu ƙaryan addini da sunan masu karama. Shi yanzu yana ganin wata karama ne, ya je Madina ya yi shawari da annabi, annabi ya ce masa ya fito takarar gwamna, saboda haka zamani ne na matasa, ya fito takarar gwamna. Ƙarya kake yi, ƙarya kake ba abin da annabi ya gaya maka, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Yawa. Ibn al-Juzi ya ce kad bayyana fi ma taqaddama, ya ce mun bayyana, mun yi bayani, mun fayyace akan bayanin da ya wuce. Anna iblis, lalle iblis, innama yatamakkanu min al-insan, yana samun dama ne da iko a jikin ɗan adam ala qadari qillatil ilmi, a gwargwadon ƙarancin iliminsa. Saboda shi yasa waɗannan ƴaƴan shehu ne da aka yi ta ƙarya sun haddace alƙur'ani a baya, aka yi ta 419 da su cewa sun haddace Qur'ani tun suna da shekara 8, ko sun haddace Qur'ani sai suna da shekara 10. Ƙarya ne kuma. To babu abin da yake kai su da izuwa ga waɗannan ƙarerayin Sai mene? Qillatul ilmi, ƙarancin ilimi. Ba sa karatu, ba a karantar da su ba, ba san addini ba. Tijjaniya suka sani, ita kuma Tijjaniya daban, addini daban. Fa kullama qalla ilmal insan, ya ce kai duk lokacin da ka samu mutum yana da ƙarancin ilimi, kasura tamakkun iblis minhu, to dole ne ka samu iblis, shedan, ya samu wajen zama a jikinsa yadda ya dace. Yace to amma wa kullama kasura al-ilm, a duk lokacin da ilimi ya yawaita a jikin mutum kuma ya zamana ya Allah Maɗaukakin sarki ya taimake shi a ilimin, sannan ya samu ikhlasi, qalla tamakkunuhu minhu, to da ka samu kaɗan ne da ka samu shedan yana da tasiri a kansa. A can ƙasa sai ya kawo wani bayani, ya kawo wani kisa, babu lokaci da za mu karanta. Sai ke cewa Allah Maɗaukakin sarki na faɗa: Qul hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin. Adan ba ku labari ba akan wanda shedan yake sauka a kansu. Tanazzalu ala kulli affakin athim. Shedan yana sauka ne akan dukkanin wani mai kirkiran ƙarya, asimin mai laifi. Kai maƙaryaci ne. Lokacin da kace annabi kun je kayi shawari da Annabi Muhammad ya ce ka tsaya takara, wallahi ƙarya kake yi. Ba abin da annabi ya gaya maka, ƙarya kake yi. In kuma ka ji magana a kunnanka, to shedan ne maka. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Haka na iya faruwa yawa. So saboda haka kayi ƙarya wa Annabi Muhammad, ka tuba, ka tuba. Yawa ta yiwuwa umuran ma da kaje yawo kaje, saboda umura sai kayi umura mai kyau tukunna, wanda babu ƙarya, babu cin amana, babu ha'inci, babu ƙarya wa annabi, kafin tukunna Allah madaukakin sarki yake baka lada. Haka aikin haji, in ka je kai aikin haji da niyyar sabo, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzuq min azabi yawa. Saboda haka duk wanda ya je shi aikin haji ko umura, ya je yayi taɓargaza, yayi barna, to lokacin da ka zo kake labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'amata laka wal mulk la sharika lak. Ka san fasara abin da kake faɗa? Kai dan 419, ka san fassaran abin da kake faɗa? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, ha? Innal hamda, lalle godiya, wan ni'mata, da ni'ima, Innal hamda wan ni'mata laka, gare ka Allah ake yi, wal mulk, takaran gwamnan da zaka tsaya wa ke bayarwa? Allah ne, ba wai annabi ne zaka je kai shawari da shi ya baka ba. Laka wal mulk, ni'iman tafiya aikin hajin da kai, da dawowa gida da zaka yi, da kamfen da zaka tsaya, da rali da zaka da da'a maka, da duk wani abin da zaka yi, da delegate delegate da zaka je ka saya, da komi da zaka yi, duk abin da zaka yi, wannan ni'iman waye maka? Allah ne. Laka wal mulk, mulkin da kake nema, tsayawa takaran gwamna da kake so zaka yi, tsayawa takaran shugaban ƙasa da kake so zaka yi, tsayawa takaran sanata, tsayawa takaran me, takarar da kake so zaka yi. Saboda haka wannan wake bayarwa? Allah. Laka wal mulk, Allah duka wannan shi yake bayarwa. Amma da yake baka san ma me ya kai ka aikin umuran ba, ka je ka gama yawo, ka dawo da wani abu na daban. Ka je ka gama yawo, ka dawo da wani abu na daban. Saboda haka ka ɓata aikin umuranka, lamarinka na wajen Allah. Ka je ka yi shirka wa Allah, ka ɗauki hakkin Allah ka kai wa annabin Allah. Allah ne ke da iko akan mulki, shi yake bayarwa. Biyadihil mulk, biyadihil mulk, biyadihil mulk, biyadihil mulk, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah shi kadai yake ba da mulki, babu wanda ya isa ya baka sai Allah.
La malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Ba wani mala'ika makusanci da ya isa ya baka mulki. Babu wani annabi da Allah ya turo da ya isa ya baka mulki. Allah shi yake bayarwa. Kaji kenan. So saboda haka aikin umuranka ka je ka yawo, ka ɓata kuɗin umuranka a banza, ka je ka yi shirka wa Allah ka dawo a banza. Yawa. Saboda lokacin da kake labbaik Allahumma labbaik, tsantsagwariyan kaɗaita Allah ne da kalmomin me? Da kalmomi irin na mene? Irin na tauhidi. Kaɗaitakan Allah maɗaukakin sarki shi ɗayan ɗaya a matsayinsa na wanda ake bautansa. Saboda haka ka gyara zama, ka kyautata imaninka, ka nemi mulki a wajen Allah, ka daina ƙarya wa annabinmu. In kana neman ƙuri'anmu, ka kiyayi ƙarya wa annabinmu. In kana neman ƙuri'anmu, ka kiyayi ƙarya wa annabinmu. In kana neman ƙuri'an jama'a, ka daina ƙarya wa annabinsu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba, Allah zai karya ka, Allah zai nakasa ka, kuma abin da kake nema ba za ka samu ba har abada, ba za ka samu ba. Ka je ka nemi takaranka kawai. Nukuta na gaba, hukuncin ƙarya wa annabi. Duk wanda ya ƙarya wa annabi, duk wanda ya ƙarya wa annabi, makomansa wuta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan littafi a babi na farko, ga littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan, yau shi za mu karanta. A cikin wannan littafi Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhani, wato ainihin Al-Bukhari wa Muslim kenan, wanda Muhammad Fuad Abdul Baqi ya tattara shi. A babin farko ya ce muqaddima, sai muqaddima ya ce babu taklidil kadhibi ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace babi da ya zo zai magana akan tsawatarwa da kausasa wato ainihin mummunar hukunci akan wanda yayi ƙarya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Hadisi na farko ya ce hadisu Aliyun qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce la takdhibu alayya. Manzo Allah ce kada ku yi ƙarya a gare ni, kada ku kuskura ku mun ƙarya. Fa innahu man kadhaba alayya, manzo Allah ya ce domin kuwa duk wanda ya ƙarya a gare ni falyalijin nar, to ya nemi makomansa a wuta. To ya tafi wuta. Duk wanda ya ƙarya ya ce ya je umra ya gana da annabi, annabi ya ce masa ya tsaya takarar gwamna, ko annabi ya ce ya tsaya takarar ciyaman, ko ya tsaya takarar reps, ya yi ƙarya wa annabi, makomansa shine wuta in bai tuba ba. Haka manzo Allah ya faɗa. Wannan shine saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhrajahu al-Bukhari, malai ce Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisin a Kitabul Ilm a hadisi na 38. Babu ismi man kadhaba ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace a babin da ya zo yake magana akan laifin wanda ya ƙarya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaji kenan. Kaji wannan hadisin, hadisi na farko kenan. Hadisi na biyu ya ce hadisu Anathin, hadisin Anas kale ya ce innahu lam yamna'uni an uhaddithakum hadithan kathira. Wato Anas bin Malik ya ce babu shakka yana cikin abin da yake hana ni in yi muku magana mai yawa. Abinda ke hana ni in muku magana mai yawa abu ne wanda annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, cewa lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kala ya ce man ta'ammada alayya kadiban, duk wanda yayi gangancin yin magana a kaina da ƙarya, in ji manzon Allah, duk wanda yayi ganganci yayi magana a kaina da ƙarya, manzon Allah ya ce to falyatabawwa maq'adahu minan nari, ya nemi makomansa, ya nemi mashimfiɗansa, ya nemi masaukinsa a ina? A wuta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka fito ka yi ƙarya wa annabi, ka ce ka gana da annabi ka je umra, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi.
Allah ya shiryar da mu. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Ilmi, a the same wato ainihin babi kamar yadda muka faɗa a sama. Hadisi na uku, hadisin Abi Huraira, ya ce anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qal, ya ce daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wa man kadhaba alayya muta'ammidan, ya ce duk wanda yayi ƙarya a gare ni da gangan, inji manzon Allah, ya ce to falyatabawwa maq'adahu minan nari, to da bi makoman sa a wuta. Wannan hadisin ma Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Ilmi, a wato ainihin babu ismi man kadhaba ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, babu da yake magana akan laifin wanda ya ƙarya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da gangan. Hadisi na huɗu wanda malam ya kawo, ya ce hadisul Mughira qala, hadisu Mughira bin Shu'ba qala, ya ce sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa inna kadhiban alayya, manzo Allah ya ce lalle ƙarya a gare, inna kadhiban alayya, lalle ƙarya a gare ni, mutun yayi min ƙarya, inji manzon Allah, laisa ka kadhibin ala ahadin, ba kaman ƙarya ne wa sauran gama garin mutane ba. Kar ka zata ƙaryan da kai wa annabi akan kun yi magana da shi ya ce ka tsaya takara, kar ka zata irin ƙarya ne da zaka zo ka yi a cikin gidanku, ka yi wa shehu tunda bayi ji, bayi gani, baya magana, baya motsi, a